Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 18. Tas Muktar ya cinye tuwon dawan nan, ya ce ban miyar in shanye. Na riƙa ɗiba da cokali ina bashi yana sha har ya shanye ta. Na bashi ruwa ya kuskure bakin shi, ya koma ya kwanta. Ɗaure hannun, ya miƙe shi daidai inda ake ɗaurewa. Na ce bashi kawai kaji, ai baka dawoma a ɗaure kenan ba. Gali ya sake shigowa, ina fata dai ba hira kuke ba. Tunda kin san har yanzu dai ba a baiwa Muktar umarnin surutu ba. Kai Gali, in ji Muktar. Da sauri Gali ya katse shi, idan kai magana zan kore ta daga asibitin nan. Dan ta sa ka saba doka. Tunda in ba ita ce a kusa da kai ba, duk abin da ake yi ba ka tsoma baki. Ni kam na kwashi kayana ne wa Muktar sallama, zan je jami'a ɗaukar karatu sai in na dawo. Ya gyaɗa kai saboda tsoron masifar Gali. Tun da aka baiwa Muktar izinin cin abinci mai sauƙin tauna, kullum cikin shirya mishi garar abinci nake kala-kala. Kullum kuwa na kawo Muktar abincin da na shirya mishi shi da baba, dan tare nake musu. Baba ya riƙa sa min albarka kenan. Ranar na kawo Muktar abinci ina bashi, sai ya kalle ni ce kishinki nake Badi'atu. Sanda nake cikin jejin nan idan na yi tunaninki, sai in ji wani irin ciwo ya cika ƙirjina. In ji kamar in farke ƙirjin na in ciro zuciyata da ke damuna da ciwo, in wurgar da ita in huta da azabar da take gana mini. Na ce kai Muktar, ba za ka haƙura da magana ka ja bakinka kai shiru ba? Sai Gali ya shigo ya mana masifa ko kuma ya kore ni? Rabu da shi kin ji Badi'atu. Kin san shi Gali bai san soyayya ba, balle ya san yadda masoya suke ji. Na yi murmushi na ce Muktar kenan. Galin da ake shirin ɗaura mishi aure nan da 'yan watanni shine zaka ce bai san so ba? Muktar ya langaba da kai gefe da ya nuna alamun tausayawa, ya ce ai auren dole za a yi mishi. Haushi da takaici suka turnike ni, har ban san sanda na galla Muktar harara ba. Na kuma ja mishi wani ɗan banzan tsaki, na ce wato ku duka dai auren dole za a muku ko? Ya ce a'a, ai ni ba auren dole aka mun ba. Ni dama auren gata nake cewa baba zai yi min. Yana cikin gaya min tsakanin Gali da yarinyar da za a aura mishi, sai ga Galin ya shigo. Gaba ɗaya ni da shi muka yi tsuru-tsuru, sai bin Gali muke da kallo. Muna sauraron irin masifar da zai yi, tunda ya kama mu muna maganarsa. Sai da ya gama abin da zai yi nufi ƙofa zai fita, sai ya ce kai ku yi zancen ku. Tun shekaran jiya da aka yi hoto dama likita ya ce in gaya maka, komai ma kana iya yi da bakinka, ko da kuwa tauna ƙashi ne. Manta ne ban gaya maka ba. Haushi ya kama Muktar, ya ce kai dai mugu ne maƙetaci. Gali ya murmusa kawai ya fita ya bar mu. Ina son ki Badi'atu, kin yadda? Ya tambaye ni. Na ce na yadda mana Muktar. Ranar duk abincin da na shirya Muktar da nama ne, don kuwa shi mutum ne ma'abocin cin nama, tun ba ma kaza ba. Ranar Lahadi tun da na je na baiwa Muktar abin karyawa, na dawo na hau gadona na kwanta. Ban farka ba sai wajen 11:30 na safe. Na tadda tuni su Barata sun soma aikin abincin rana. Sai da na karya sannan na shiga kicin wajen ƙarfe 1. Na soma aikin abincin Muktar kenan suka ce min sun kammala. Na ce to ku je ku kai musu. Ni idan na gama nashi zan taho da shi. Suka ce min to. Kwalliya sosai ne bayan gama girkin. Na zuba awarwaraye da zobuna ina kamshi. Lokacin da na isa asibitin na tarar cike yake da Sinafi'u, Umar, Uzairu da abokan Muktar daga Kaduna. Ga baban su Gali ma ya zo tare da mahaifiyarsa Baba Sabuwa. Ina shiga ta tare ni da fara'a da barkwanci. Allah sarki Badi'atu, miji ya dawo kuka ya ƙare ko? Gaba ɗaya aka yi dariya, ne kam kunya ce ta kama ni, na sunkuya na gaishe su cikin girmamawa. Na tarar suna hira. Da aka nutsa sai baban Gali Alhaji Abdulwahab ya ce muna jin ka Muktar. Muktar ya ce baba ba ni ke tuƙin jirgin ba, ai ni sojan ƙasa ne. Ni dai akwai aikin da ya sa na bi su wanda na sirri ne. Jirgin kuma ba na kai hari ba ne. Muna shawagi ne a yankin da ke hannun 'yan tawaye, sai suka harbo jirgin namu. Ganin da na gefen jirgin ya kama da wuta, ya sa ni yin amfani da rigar lema, na fice daga ciki. Bayan na kasa taimakon Balogun saboda irin kiɗimewar da ya yi. 'Yan sakan kaɗan ne kawai da ficewata daga jirgin ya tarwatse, ina ganin shi. Saboda na yi ƙoƙarin ganin na fita tare da Balogun. Iska mai ƙarfi da ke tsananin kaɗa a lokacin, ita sa ban sauka a kusa ba. Sai na faɗa wani mummunan daji da ke tsakanin ƙasar Liberia da Sierra Leone. Na yi nisa ƙwarai, gashi inda na sauka ɗin babu sabis. Na yi ƙoƙarin saduwa da sansaninmu don in gaya musu abin da nake ciki, amma babu hali. Tilas na shiga yawo a cikin dajin nan ina neman inda zan samu hanyar sadarwa. Ka dai sauka lafiya kenan, in ji baban su Gali. Muktar ya gyara zama ya ce lafiya lau na sauka. Amma tun kafin in watsake daga bakin cikin halin da na samu kaina a ciki, ga kuma nadamar rasa abokan aikina da nai. Cikinsu kuwa har da Balogun, Mutumin da tun muna NDA muka saba da juna. Sai kawai na buɗe idona na ga wasu namun daji sun kewaye ni, suna ƙoƙarin su fara yagata ta ko'ina. Ya ɗan yi shiru kaɗan, sai kuma ya murmusa ya ce, "Baba, ko kaɗan ban san zan sake dawowa gida a raye ba. Duk ƙoƙarin da na riƙa yi a kan rayuwata, ina yi ne ina addu'ar Ubangiji ya karɓi rayuwata a inda za a ga gawata a dawo da ita gida ku ganni don ku samu kwanciyar hankali. Wannan shi ya hana ni in ƙyale dabbobin nan da suka yi barazanar cinye ni su cimma burinsu. Amma wani lokacin idan azabar yunwa da baƙin ciki gami da takaicin da nake ciki suka addabe ni, sai in ga to ai ina mutum ma hutu ne akan wahalar da nake ciki. Sai kuma in tambayi kaina, anya in har babana bai gani a shimfiɗa a gabansa ba babu numfashi, zai haƙura da nema na kuwa? Kwanaki 25 ina yawo baba, kafin Allah ya kawo ni inda na samu ne magana da sansaninmu, na gaya musu ina raye, na kwatanta musu yanayin dajin da nake ciki. A lokacin nan kuwa na kai matuƙa wajen wahala, raunukan da ke jikina ma kaɗai sun addabe ni, gashi ba ni da kayan faɗa, harsashi na ya ƙare, ni kaina ƙarfi na ya ƙare, ƙarfin hali kawai nake. Ina kuma amfani da 'yar wuƙar da ke jikin bindigata. Na wuni na kwana ina jiran ganin an zo ɗaukata, amma ba a zo ba. Na tabbatar ba a gane inda nake ba ne. Na rasa yadda zan yi. Ni ba abin in canza guri ba, ina tsoron kar in je inda babu hanyar sadarwa. Gashi inda nake ɗin akwai wasu irin shaƙiyan birarruka. Idan guda ɗaya ganka sai ya wuce kamar bai ganka ba. Baka ankara ba sai dai ka ga yayo gayye ƴan uwan shi sun zagaye ka. Ganin halin da nake ciki yasa ni yanke shawarar hawa wata katuwar bishiya mai duhuwa sosai. Na haƙura na zauna ina gaya Ubangiji ƙarfi na ya ƙare. Ya Allah, babu wani taimako da zan iya yi wa kaina, sai yanda kai da ni. A wannan bishiyar na wuni na kwana. Gari na wayewa wajen ƙarfe 9 na safe, sai na ga kamar wulgawan mutum. Abin da ban taɓa gani ba a cikin kwanakin nan. A zuciyata na ce na yi magana da su da safiya, sun kuma tabbatar min ba su gane inda nake ba. Juyowa da mutumin nan zai sai na ga kamar Gali. Sai kawai na yanke wa zuciyata ko aljani ne ya zo min a cikin siffar Gali, to zan iya miƙa kaina a gare shi. Sai na kira Gali bayan na karanto addu'an neman tsari. Kowa ya tsit, sai kallon Muktar kawai ake san da yake ba da labarin nan. Kowa kuma yana faɗin albarkacin bakinsa. Ni kan ajiyar zuciya ne, a cikin zuciyata ina yi wa Ubangiji godiya da ya kuɓutar da shi daga masifar da ya faɗa. Muktar ya soma samun lafiya sosai, duk aikin da aka yi mishi an yi cikin nasara, ya yi kyau sosai. Nan da na ya soma murmurewa yana mai da jikinsa. Satinsa 3 asibiti ranar na dawo daga jami'a, sai na zarce asibitin kafin in je gida. Wata mace na samu a ɗakin nashi suna hira, tana gani na ta miƙe wai dama tafiya za ta yi. Yana cikin muna magana kuma sai ga Titi ta shigo. Suna cikin gaisa da Muktar Uzairu ya shigo, sai ya ce mishi yi wa Titi rakiya, idan akwai abin da ya kawo ta sai ta gaya ma. Na galla mishi harara bayan fitarsu, na yi tsaki na ce dama dai ban san komai ba ne. Ya yi murmushi ya ce me kika sani, zo nan ki gaya min. Yana shirin kamo hannuna sai aka turo ƙofa. Gaba ɗaya muka juya don ganin waye ya shigo. Wata farar mace ce, yana ganin ta ce hello Julie, sai yau kika ga damar zuwa ki duba ni? Ya nuno ni da hannun shi, meet my wife Badi'atu. Ban jira amsa gaisuwa da take min ba, na suri jakata na tafi gida. Ban sake dawowa ba, abincin ma da nake kai mishi ban yi ba. Washe gari ma haka. Yana kwance a ɗakina sai ga Gali. Badi'atu wai ki zo mu je tare in ji baba. Na yi maza na tashi muka tafi a motar da ya zo da ita. Na shiga ɗakin, Muktar ne kaɗai. Na ce Gali ina baban? Ya ce ya je masallaci, dama Muktar ne ce in zo in ɗauko mishi ki. Yana so ya ji abin da ya sa ba kya kawo masa abinci kuma biki zo kin duba shi ba. Na ce ai karuwanku suna zuwa, su riƙa kawo abincin mana. Ya ce haba Badi'atu, ana faɗa a asibiti ne? Na ce me zai hana? Ai na rantse Muktar zai game da ɓacin rai iri-iri wanda bai taɓa zato ba. Ba dai ya ce shi na mamaja ba ne? Ya kama naman cinya ta ya matse, ni kuma na ƙwallara ƙara. Yana kuka baba ya shigo yana jan tasbi. Yana gani na tsaya cikin kaɗuwa. Menene ya faru? Yana share hawaye na ce baba Muktar ne ya mintsine ni ya ɗauke min fata. A wani dalili? Ya juya kan Muktar. A hankali ya ce zagi na ta yi. Ta zage ka ta ce me? Ce min ta yi na mamajo. Baba ya tunzura. Ya ce an ce maka na mamajan. Shaƙiyin banza shaƙiyin wofi. In bata ce maka na mamaja ba me za ta kira ka? Gaya min sunan da ya dace a kira ka da shi. Ai ban san shaƙiyancin naku ya kai haka ba, sai bayan faruwar wannan al'amarin. Gali yana makale a bayan gadon Muktar ya ce amma baba abokan aiki ne kawai. Baba ya ƙara tunzura ya ce kai Gali, ranku zai ɓaci, ranku zai ɓaci idan kuka ce za ku kama rainin hankali. Abokan aikin da aka kama aka ce na Muktar ne? To bari ku ji da kyau. Ko bayan ranmu, ko bayan ranmu idan kuka shigo mana da shege cikin zuri'a ba mu yafe ba. Dama jira nake a fita daga asibitin nan mu game da ku. Tsawon lokaci baba yana faɗa.
Da ya ɗan saurara sai Muktar ya ce, ka yi haƙuri baba, na daina da izinin Allah, ba zan sake ba. Na tuba, ina roƙon Allah ya yafe min. Kuma dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min ɓacin ran da na saka. Nan da nan kuma sai baba ya bar fushi, ya shiga sanya musu albarka. Na ce, in baba, da sauri ya juyo gare ni, menene Badi'atu? Na ce, sauran abin nan fa. Kafin in faɗa sai aka yi sallama da shi ya fita cikin sauri. Gali ya tambaye ni, da me zaki ce mishi? Na yi murmushi na ce, dama zan ce mishi ne kuma shan ruwan London fa. Menene ruwan London? Na ce ta farin dokin nan. Gali ya ce, kanki ɗaya kuwa? Kina so ki ja mana ɓacin ran baba ne? Muktar kuwa kafe ni da idanu yana kallo na. Na juya zan tafi sai ya ce, ina zaki? Gida mana. Baki huce ba kenan? Ya sake tambaya. Na ce, me kai da zan huce? Gali ya saurayi ce, ai sai ka bata haƙuri kawai don a zauna lafiya. Ka san an ce durƙusawa da ba gajiya ba ne. Muktar ya ce, to ki yi haƙuri Badi'atu. ‘Yan mata dai kina ji na ce ba ni ba su, na daina. Ke ni duk wani zunubi ma na ganganci na daina shi. Abin da na gani da idona yana da yawa kin ji? Na ce giyar fa, ko ita ba ganganci ba ce. Gali ya ce ki daina ambatan sunanta mana kar baba ya ji. Muktar ya ce ba ta kawai Gali, so take ya ji. Kuma na ga shi lamarin duniya a hankali ake bin shi. Me za ki shiryo mana abincin dare? Sai na ji kunyar na gwasale shi tunda na ce na daina. Na ce me kake son ci Muktar? Ya yi murmushi, wallahi biki san kunyar da kike bani ba idan kina rangada sunana a gaban babana. Na yi kamar ban ji shi ba don na san magana kawai yake nema. Kwanaki 30 cif Muktar ya asibiti kafin likita ya yarda ya sallame mu. Shi ma dan Muktar ya matsa likitan da tambaya ne, za ka sallame ni ne likita ko sai na gudu na bar maka asibitin? Baba Babba yana hira da Birgediya Kabir Isiyaku wanda ya dawo daga Liberia a dalilin raunukan da ya samu. Ni kam ina jin su, ina kuma aikin harhaɗa kayayyakinmu da muka tara kamar waɗanda muka shekara a asibiti. Sai Gagali ya shigo da saurinsa yana riƙe da takardu a hannun shi. Kai Muktar, sun fa kafe kan sai an je an yi hoton nan tukunna kafin su yarda su sa hannu a takardar sallama. Wai suna son su ƙara ganin haƙarƙarinka da haɓarka tukunna. Sai kuma su rage maka bandejin da ke hannunka. Muktar ya tsaki ya sako daga kan gadon suka fita tare da Gali suka nufi wajen yin hoto. Birgediya ya bi su da kallo. Sai da suka fita ya da kallon shi cikin ɗakin. Ya ce Baba Gali jarumin yaro ne. Na yi sha'awar ba aikin da yake, ya zo mu ba shi kakin soja, ya taya mu zaman bariki. Na ya shiga bai Baba labarin jarumtakar da Gali ya nuna wajen neman Muktar. Inda ya tabbatar wa Baba cewar Gali ne mutum na farko da ya fara ficewa daga cikin helikwaftan da ke shawagin neman Muktar, ya sauka cikin dajin nan, a lokacin da shi ɗin ya ba da umarnin a sauka. Baba ya murmushin jin daɗi. Shi ma ya fara ba Birgediya labarin yadda Muktar da Gali suka taso suna ƙaunar juna tun suna yara ƙanana, wanda suka zama dalilin shirya wasu da Alhaji Abdulwahab. Bayan sun kasance kwata da ke tsakaninsu tana haɗa su rikici. Ya ci gaba da faɗin gashi a yau bani da amini da ya wuce Abdulwahab. Tsawon lokaci yana ba shi labari. Ya ce ba zai manta ba, rikici na ƙarshe da suka yi akan kwatar. Suna cikin sa'insa ana ba su haƙuri, sai wani dattijo a lokacin yake cewa mai ba su haƙurin, ka ƙyale su su yi, ka bar su su yi abin kunya. In ya so sai ku riƙa kiran 'ya'yansu suna raba su rigima. Baba ya ce shi dai ran nan tun da ya shiga gida bai sake fitowa ba sai sallar isha. Sabida lokacin duhu ya yi. Don kunya ya je ya samu dattijo na ya ba shi haƙuri. Sai dattijo ya ce mishi ai ya kira Muktar ɗin ya sa shi ya kwashe kwatar. Ya kuma gaya mishi tun da dai har kwatar tana haɗa iyayensu rigima, to ya ɗauki nauyin kwashe ta duk sati. Su baba suna ta hirarsu, ni kuma ina aiki na har Muktar suka dawo. Gali yana murmushi ya ce hankali ya kwanta, yau su Badi'atu za su gida. An yi sallamar ne? Baba ya tambaya. Gali ya ce eh baba. Ya ce to ai shi kenan, ni kam zan tafi. Dan dama na tsayar da Umar idan an yi sallama sai ya kai ni gida. Na yau baba sallama yana ta sa min albarka. Sai Muktar da Birgediya suka yi mishi rakiya, shi ma Birgediya daga can ya tafi. Gali ma sauke mu a gida kawai ya ce shi zai wuce Zaria ya kwana 2, sannan zai koma Legas, inda yake aiki a iyakan Najeriya da Benin, kasancewar shi kwastam. Don da Muktar ya fito daga wanka bayan isowar mu gida, ya fita falon shi don ganin masu sallama da shi, bai sake samun lokacin kanshi ba, saboda jama'a da ke zuwa mishi murnar dawowa gida lafiya. Har dare ni ma ban sake ganin shi ba. Duk girke-girken da nake shirya mishi ina aikawa da shi ne can, tare da wanda su Baratu suke yi don jama'a. Da daddare bayan na yi sallar isha, na yi wanka don Muktar. Karo na farko da na yi nufin bin Muktar ɗakin shi don faranta mishi rai. Rigar bacci na saka wata 'yar shi muce kawai. Ƙamshi sosai nake yi. Na shiga ɗakin Muktar. Ranar farko da na hau kan gadon shi, na kwanta na kuma ji daɗin yin hakan. Har bacci ya ɗauke ni bai shigo ba. Ban san lokacin da ya shigo ɗin ba, Sai farka ne kawai na gan shi yana sallah. Na miƙa hannu na ɗauko agogon shi da ke ajiye akan durowar gadon. Na duba na ga lokaci ƙarfe 4:30. Na mayar na aji, na gyara kwanciyata na koma bacci na. Sai da aka yi sallar asuba sannan ya tashe ni. Tashi ki sallah Badi'atu. Ki yi sauri ki shirya za ki raka ni Zaria. Nan da nan na watsake na ce Zaria kuma Muktar? In ce dai ko lafiya? Ya ce lafiya ƙalau. Tunda na da mahaifiyata bata zo ta ganni ba saboda kawaici irin na iyayenmu. Zan je ne mu sadu. Sannan na yi wa Ubangiji alƙawari zan je in cika shi. Na ce to amma dai za ka karya ko? A'a, Zaria za mu karya. Sallah kawai za ki wanka ki zo mu tafi, tun kafin mutane su fara zuwa su tsare mu. Na ce to. Yana idar da sallah na wanka, na yi shafa sosai. Kwalliyar da na ba wata mai tsada ba ce, amma tana da ban sha'awa ƙwarai. Rigar leshi ce a jikina, ɗinkin buba, kalarta mai ruwan hoda. Na ɗaura zanin shadda, shi ma mai ruwan hoda. An yi mishi ado jefi-jefi da irin yadin rigar leshin da ke jikina. Na ɗaura ɗan kwalin ashoke a kaina, shi ma mai ruwan hoda, ga 'yan kunne, sarƙa, warwarai, zobuna da agogo, sai ɗaukar ido suke, don dukkansu zinari ne. Takalmin ƙafata mai tsini sosai, shi da jakarsa kuwa sun dace da kayan jikina. Na kuma toshe idona da madubin idon spider, shi ma mai ruwan hoda. Ni kaina na san ba ƙaramin kyau ne ba. Ina ƙara fesa turare ina tunanin yau ne zuwa na Zaria na farko tun bayan yin aure na. Don haka na jawo wata ƙatuwar jaka na soma jibga tsarabar da zan yi wa mutane a ciki. Muktar ya shigo, shi ma ya yi kwalliyar babbar riga, 'yar ciki da wando na yadin shadda mai ruwan ƙasa. Hular shi zanna, zaranta irin kayan jikin shi. Baƙin takalmi sau ciki ne a ƙafarsa, ga agogon shi da zobe sai walainiya suke. Ga wani lallausan ƙamshi da ke fita daga jikinsa. Ya zuba min ido yana min wani irin kallo da ke bayyana asirin zuciyar shi. Ke dai kullum ba kya gajiya da dogayen takalma, duk da tsayin nan naki. Ya ƙara matsowa kusa da ni yana murmushi. Idan ma tsayi na kike so ki kamo to har yanzu da sauranki. Kin gani? Ya matso yana gwada tsawona da nashi. Ya ci gaba da faɗin ba dan karin tsotsi bakin ki ce na lashe miki jambaki sai kin ƙara shafa wani ba. Da na yi Badi'atu. Don kwalliyarki ta bani sha'awa. Na yi murmushi, na ce da wannan hannun Muktar, to ya za ka yi da babbar rigar? To ya zan yi Badi'atu? Zan je gaban iyayenmu ne da ƙananan kaya? Motar Muktar Mercedes 190 golden color ita ce za mu yi tafiyar a ciki. Yana ƙoƙarin tayar da motar na ce mishi wai da hannu ɗaya za ka yi tuƙi har Zaria? Ya kalle ni ta gefen ido yana murmushi. Na san abin da ya sa kike raina wannan hannun guda ɗaya, dan jiya kin ga ya ƙyale ki ne bai taɓa ki ba. Sai na ja bakina ne shiru. Bismillah. Abin da ya faɗa kenan a bayyane lokacin da ya tada motar. Kwalliyar nan take ta min kyau, sai dai ashoken bai gamsar da ni ba, tunda ba lulluɓi. Bari in zuge gilas, Allah ya sa tinted ne za su hana a riƙa ganin ki daga waje. Ni dai ban yi magana ba, yana ƙoƙarin sanya kaset a cikin rikoda na waƙar Celine Dion. Tafiya Muktar yake yi sosai kamar yana tsere da iska. Ko da yake wataƙila haka tuƙin shi yake. Na dai kasa yin shiru na ce tafiyar ta yi yawa Muktar. Ya yi murmushi ya ce tsoro kike ji? Na ƙi yin magana. To tsoron me zaki ji? Tunda in ma tafiyar ce dukkan mu za mu tafi. Ya ɗan rage gudun yana kuma bani labarai. Karo na farko da nake tafiya tare da shi, nake kuma hira faranta wa juna rai. Ƙarfe 9 da 'yan mintoci Muktar ya tsaya a ƙofar gidanmu. Ana ganin shi gaba ɗaya yaran unguwar suka taso suna ihun yaya Muktar oyoyo. Ni kam nai maza na shige cikin gida. Falon baba babba cike yake da jama'a. Wataƙila masu taya shi murnar samun lafiyar Muktar ne. Don haka kai tsaye sashen innar Wasila na wuce, tunda ita ce dalilin zuwan namu Zaria. Tana can cikin ɗakinta na yi sallama, ta amsa min cikin nuna alamar mamaki. Badi'atu me ya fito da ke yau? Cikin ladabi da girmama na ce inna ni da Muktar ne, tare muka zo gaishe ki. Ta juya tana min sanu da zuwa. Can cikin ɗakinta ta shiga, ni ma na bi ta. Muna cikin gaisa Zainab suka shigo da gudunsu suna anti oyoyo. Zainab ta ce ina yaya Muktar ɗin? Ya ji sauƙi? Na ce mata gashi can a waje, mutanen unguwa suka tare shi. Da gudu suka fita. Muna cikin hira antina ma ta shigo. Lafiya dai ko Badi'atu? Abin da ta fara tambaya ta kenan. Na yi murmushi na ce lafiya ƙalau anti. Muktar ne ce in rako shi zai gaida inna. Ta ce ab, to sannunku da zuwa. Na amsa da yawwa. Uzairu ma ya shigo da saurinsa yana magana da anti. Anti ina mukullin wajen su yaya Muktar? Anti ta ce ai a gyara wajen yake. Tun jiya da Alhaji ya dawo ya sa aka gyara shi. Dan ya ce ya san Muktar zai iya zuwa gida a kowane lokaci, sai dai ka buɗe musu kawai. Ya ce to. A lokacin kuma Muktar ya salama a ƙofar ɗakin, anti ta amsa mishi.
Ta kuma ba shi izinin shigowa, ya zauna kan wata shimfiɗaɗɗiyar da duma. Ka samu fitowa, Muktar? Ya amsa cikin ladabi. Barka da arziki. Sai ta wuce ta fita, ni kuma ina zaune. Cikin ladabi Muktar ya gaida inna, ita kuma tana amsa cikin yanayinta na kowane lokaci. Bayan sun gaisa ta ci gaba da faɗin haka kuma wannan abu ya faru? A haka tafiya ta zo muku? Muktar ya sake sassauta murya ce, inna ai rahamar Ubangiji ce da kuma addu'o'in da kuke mana. Shi yasa ma har na dawo. Kuma na to in roƙe ku da ku ƙare mana addu'a akan wadda kuke mana. Daga nan kuma in cika alƙawarin da na yi wa Ubangiji sanda nake cikin dajin nan. Na yi alƙawarin idan har ya sake dawo da ni gaban ku ina raye, to zan gina masallacin Juma'a tare da makaranta don karantar da Alƙur'ani mai girma. Tsawon lokaci tana sauraron bayanin da yake mata. Da ya gama ta yi mishi addu'ar Ubangiji ya bashi ikon kammala wannan aikin da zai fara, kuma ta yi mishi nasiha da ta sanya Muktar ya rinka share gumi, don kuwa hannunka mai sanda take mai. Kan asirinsa da Titi ta tona na cewar ɗanta nashi ne. Ku yi haƙuri inna, da yarda Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. To ga dukkan alamu dai ɗan titin nan na Muktar ne. Anya ku Titi za ta haƙura? Idan ta haƙura to meye makomar ɗan? Ya za a yi da shi? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.